Amma gaskiya kin ban mamaki. Yanzu Adin ne da kansa har ya baki ka dawo birni da zama? Anya ku ke ce?
Ni ce mana anti, me kika gani?
To ai gani na yadda kuke soyayyan kuma kowa ya san yadda kuke soyayyan ku, Ado ba zai taɓa wani ki matsa wani waje ba kuwa.
Haba anti, ai duk wanda zai raba ni da aljannar duniyar nan kowa ne zan iya rabuwa da shi.
Kubar Adan na duna kenan. Yanzu birni ne aljannar duniya?
Ƙwarai kuwa. Wai ina za ki na ga kin ɗauko jaka?
Wallahi kin gani nan sanata zan raka unguwa.
Wannan mutumin na ranar?
Shi ke fa kin cika kwatancen tsiya. Me?
Wanda ya taɓa bani kuɗin nan fa.
Ya baki me din?
Kuɗin mana.
Ke ba ko? Kin san me tsaya da ke? Ba a taɓa raba ki da shiririta. Ga, kin ga ma yana kira na. Bara in tashi in tafi.
To ko zo raka ki?
Ina. Ki bari kwanta da hankalin ki, yanzu zan je duka duka ba zan wuce awa 1 zan dawo. Yanzu zan je in dawo, kin ji?
Sai kin dawo.
Makeup.
Yes, sir.
Yeah, me kake jira ne? Ka hanzarta, please.
Yes, sir.
Okay, are you ready?
Yeah.
Yes. Set. Yeah. Okay, sound, are you ready?
Yeah, sound good.
Okay, camera.
Rolling, sir.
Action!
Saboda haka ina son ki fahimci irin ɗawainiyar da nake da ke.
Cut!
Cut, excuse me, sir. Kaga, ka wani. Ya kamata ka san fa muna da abubuwan da za mu yi a nan wurin, muna da sinasinai da yawa. Kai kuma ka zo kana kawo mana wasa. Lafiya me ke damun ka ne?
Kuma ko da Allah ina so ka fahimci wani abu ɗaya. Idan aka zo na farko tukuna ka fara ba da concentration ɗinka. Sannan aka zo second line ɗinka bayan ka yi rendering first line. Ka tuna movement ɗin assistant director ba ku yi rehearsal da shi ba ne?
Mun yi fa.
Ka gane ba? So in ka zo second line ɗin zaka juya kai facing camera. Ke kuma ki maintain kake juya. Then sai ka accommodate ɗin shi. Ka gane ko? Ke kuma ki zama static ɗin da ki ci gaba da facing. Let's go for a fresh take.
Yeah.
Take, huh? Yeah. Sound, are you ready?
I'm ready, sir.
Camera? Action!
Saboda haka.
Cam is running.
Who is this, please? Producer, stop that.
Okay, sorry, sir.
Or else kai ma yanzu ma bala'i. Action!
Kin isa ki rena ni? To wallahi baki isa ba, kuma babu wanda ya isa hana yin aure. Kuma bara in gaya miki.
Ni kamara? Akan za ka yi sabon aure, Sadiq? To wallahi mu zuba da ni da kai, in har baka fasa ba, ni kuma ba zan fasa tayar ma da hankali.
Kin isa ki rena mu hankali? Wallahi baki isa ba. Kuma babu wanda ya isa hana yin aure. Kuma bara in gaya miki wani abu.
Ni kamara Sadiq kan za ka ƙaro aure? To wallahi baka isa ba, bala'i da masifa ka ringa tarar da shi kenan da kanan. Har duniya ta naɗe mutuƙar ba za ka janye wannan ƙudurin naka ba.
To mu zuba da ni da ke, shege ka fasa.
Shege ka ci gaba, akan hakkina ka isa ka toye mu?
Dan na kawai taimaka miki na ce mu kasance tare da ke. Aikin banza, aikin wofi.
Ok, kana nufin ka taimako ne hakan ko?
An taimako ne mana.
Muka taimaka wa juna dai.
Ko ba haka ba. Iyayen ki sun sani. Ko ba su sani ba.
Beautiful. Cut.
Kai, amma gaskiya ta yi ƙoƙari.
Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai. Sai ka ce dama kin saba, kamar ba sabo zuwa ba. That's very good. Ka gane, ku je ku dan huta. Mun gama setting camera da komai.
Okay.
Then sai mu shooting scene.
Okay, sir.
That's cool. Sun shirya next abin ɗin beats ɗin waɗannan za mu ɗauka.
To shi ke.
Ka gane ba? Muna dawo daga break da wannan scene zan fara sai mu kuma wannan. So assistant director suke arranging ko?
To shikenan.
Eh,
Insha Allah.
so ina ganin producer ya kamata a ce yanzu an samu break ko?
Gaskiya. Zo, Audu Niga. Okay, yes sir. Dalla ka samu production assistant ka ce masa cewa kowa ya je sallah. Za mu ci gaba.
Ta shi Yes sir.
Yawa.
Okay.
Na.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ah, ba gajiya. Kun zuwa shi?
Tun ɗazu muka zo ai muna tsaye tun kuna can wajen muka zo.
Allah sarki. To yanzu za mu yi break ne ko? Mu ci abinci mai sallah sannan a ci gaba da aiki.
Amma fa kuna shan wahala.
Ba kaɗan ba.
Ai in gaya miki. Wallahi Kamal yana da kirki sosai. Saboda ko lokacin da muka yi makaranta tare da shi ko idan malam ya fita daga class shi ke zuwa ya koya min wasu abubuwa wanda ban gane ba. Ke tunanin me kike yi?
Anti me kika ce?
Au, duk wannan maganar da nake baki ma ji abin da nace ba kwata-kwata. Cewa ne tunanin me kike yi?
Ba kuma.
Ki dai ki gaya min gaskiya.
To zan gaya miki.
Ina sauraron ki.
Kin san me anti? Ina gurin ƴan wasan Hausa nan da muka je ɗazu ne? Ba akwai wani mutumi da ya tashi yake faɗa ba? Wallahi ni dai ina son shi anti, ya za a ki haɗa ni da shi?
So kuma kina son shi. In dai dan wannan ne zo ki biyan da fata. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki in dai dan wannan ne. Ai wannan abu ne mai sauƙi cire wando daga. Bara in yi wa Kamal magana. Allah ya sa ma yana kan bibi sai in mishi magana ce ya turo min da matarsa.
A me za a turo miki da nan?
Ke dai kawai kwantar da hankali. Ba, kin ga kin ci sa'a yana kan bibi na mishi magana.
Anti wayan nan tana da kyau. Ba a nan ba ne ko?
Kwantar da hankalinki, insha Allah sanata cikin wannan satin zai kawo min wata, in ya kawo min wata sai in baki wannan ko? Yawwa. Kin ga ko ya turo min da number. Na ɗayan waya ta take in bashi. Yawwa, na gode.
To za ki koya min wayan nan ko anti sai ki bar min ita. Tana da kyau. Ta shiga?
Ta shiga amma bai ɗauka, matsalan 'yan wasan Hausa fa kenan su.
Daman an ce 'yan wasan Hausa in ba su san lamba ba ba sa ɗauka. To amma Allah ya sa ya ɗauka.
Amma bara mu ƙara gwada ko zai ɗauka. Hello? Ranka ya daɗe, ya aiki. Ina fatan dai za ka gane mu, mu ne wa'inda muka zo wajen aikin ku ɗazu.
Gaskiya na ji daɗi da samun ki a rayuwata, Kubra.
Ba kai ya kamata ka faɗi wannan maganin ba, ni ya kamata na faɗi. Saboda na fi son ka fiye da kaina. Ban taɓa samun saurayin da ya nuna min so da ƙauna a ƙanƙanin lokaci kamar ka ba.
Haka ne, amma idan kika yi la'akari da yanda kika nuna min so a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ni ina tunanin ma ban yi miki komai ba. Tukuna dai.
Haka dai ka ce.
Ko?
To, kai kenan. Ni bara in tafi. Sai yaushe za ka dawo kenan?
Sai lokacin da kika faɗa, saboda yanzu komai nawa ya dawo gare ki. A hannunki nake, sai abin da kika faɗa.
To, shikenan, za ka ji saƙo a gurin. Kana ji ba?
To shi kenan, na gode. Sai da safe.
Sai mun yi.
Bye.
Kubura, ki ɗauki darasi sannan ki bi duniya a hankali. Rayuwa ba tabbaci ciki, wata ran ta sa yi hankali.
Na'am, anti. Ya gani?
Ya Allah. Ai ba a nan ake sa wannan ba. Zo ki gani. To, ɗaure ta baya. Haba, ko ke fa? Kin ga yadda kika fito? Kin san ya suna wannan wankan naki? A wanki gaji.
Allah, anti.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Nuna min yadda za ki tafiya idan kika ga maza.
In na ga maza? A nan? Ai ni in na ga maza ba na son masu kula ni. Tafiya ta nake, in na sa kaina gaba ba na juya. Na ki ga mutum.
Dawo, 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 dawo. Ha! Ta ai abun da zai kalle ki a garin nan kika wannan tafiya. Dawo ki ga yadda ake. Ki fa kalle ni fa, kan in ƙara yi fa. Idan kika ga maza sun taru. Kin gani? Kina gani na? To zo ki kwatanta. Yawwa, kun yi fa! Haba! Ki ce yau an bani Ramadan zai sha gayu.
Allah.
Eh. Hello ƙanina, ka zo ne? Ok, kana waje? To ɗan yi haƙuri kaɗan dan Allah. Yanzu ta shiga wanka amma yanzu za ta fito.
Anti Ramadan?
Shi ne. Ki maza ki je ki same sa. Ina karatun da na koya miki ɗazu? Ki je ki koya mishi shi filla filla. To, sauri za ku ki ga abin mamaki. Yan mata adon gari.
Ya yi ko?
Tsaf ne.
Wace ce wannan nake gani sai ka ce baturiyar London?
Da su kaɗai ne maka kama?
A hadda mutanen Hindu. Idan ne haka kuma sai in ga kamar Larabawan Joda.
Wallahi ɗan auta na baka rabu da abin dariya.
Ba abin dariya ba ne ba. Saboda ni mamaki nake ne kamar ba kuburin da na sani ba. Ashe da ma ka Allah ya miki sura irin wanda kowa yake so.
Wallahi in kana faɗin irin wannan maganganun gaba ɗaya sai in ga kamar na fi antina ma.
Ai kin fita saboda ita ba ta da sura mai kyau irin taki. Anya ko dai gidan hoto za mu tafi ne?
Hoto? Wallahi daman ina son in yi hoto.
Ko?
Wallahi.
To mu je mana.
Shikenan mu je.
Kubura ki ɗauki darasi sannan ki bi duniya a hankali. Rayuwa ba tabbaci ciki wata ranta sa yi hankali. Cika maki na san masoyi kaso masoyi da gaskiya. Haka ne cikar mutunci amma ga 'ya'ya na tarbiya. Kubura ta kama gaibu kana ta guji gaskiya. Kuma jima kuma daɗe za ta san ta yi kuskure. Kubura ki matso, kubura ki guso, kubura ki so masoyinki. Kubura ki fito, kubura ki mato, kubura share magautanki. Dan muke masoyinki, dan muke masoyi, kubura so masoyi.
Amin alaikum salam. Lafiya lau. Na gajiya. Zo nan, zo nan. Haba Kubura. Yanzu irin wannan shigar taki da kika yi ta dace kenan?
Me wannan shigar ta ce mama? Yanzu fa ita ake yayi.
Ake yayin gidanku? Ya ina banki sallah za ki kasa alwala. Kada fa ki bata rawarki da tsalle. Ina gaya miki, kada ki kuskura ki ce za ki dinga ganin abin da Hadiza take ki ce za ki kwatanta. Wannan ba ɗabi'a ce ta 'ya'yan musulmi ba. Wai ma tukuna daga ina yake yanzu?
Anti ce ta aike ni gidan su mama da an so mata sako.
To, anti ce ta aike ki. Shi ne kuma dai iskanci ita ta sa kafa ta fita. Lallai sai na daidaita muku sahunku. Lallai ina tabbatar miki da cewa sai na daidaita muku sahunku saboda ba zan lamunci wannan abin naku ba. Ai ba da ni ba satar rawanin sarki. Kuma ina gaya miki kada ki kuskura ta kuma aiken ki da daddare. In har ba za ta aike ki da rana ba, kar ki kuma sa kafa ki bar gidan nan ki kai ki wannan lokacin ba ki dawo ba. Kin fahimce ni ko? Tashi ki shiga. Ita ma za ta zo ta same ni. Ka ji min yara? Lalle maran nan ba su da mutunci. Wai wani abu a cuci gabi.
Zo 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 nan, daga ina kike haka?
Daga gidan ƙawata nake, na je karɓar kuɗin da na bata.
Kuma kin je karɓa kuɗi, shikenan karɓa kuɗi wurin ƙawarki sai ku sa ƙafa gaba ɗaya ku fita. Sai yanzu, wai yanzu ma kin san ƙarfe nawa? Wai me yake nema ki zama ne, Hadiza? Wai an gaya miki rashin miji hauka ne?
Kuma yanzu inna babu hali mutum ya fita ya kai dare, kawai sai a da a tamfawan masa faɗa kamar yaro ƙarami.
Saboda baki da mutunci sa kike wani jujjuya min idanuwa. To na yi miki faɗa, yau kika fara? Ina ƙara gaya miki ki kiyaye sharrin zamanin nan. Idan ba haka ba kuma duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Iye. Lalle wuyan ki yayi kauri. Rashin mutunci, kwalƙwaban can kai. Sai wani juye-juye take tana wani rangwaɗe-rangwaɗe ta nemi wani wale-wale da idanu saboda tsabar rahin arziki. Allah ka zama gatan mu.
Salamu alaikum. Kina jina da Umma?
Ina jin ki, ni ma dai mun abin da ta yi miki kafin ki dawo.
Wallahi Umma ta cika kwafsa wani lokaci. Wai ɗan hutun da sai ce mutum ba za ta bari ba.
To ke ma ina kika je kika yi wannan daren sai yanzu kika dawo?
Ke, in ba ki labari, sabon saurayi ne. Shine na je na kawo mana hotel ɗin 18,000.
18,000, anti?
Muka huta sosai kuwa. Don kan ma mun yi babban harka yau.
Ai ni na ga kuɗin da yawa.
Ke fa kin ji irin naki, idan ana maganar arziki sai ki dinga kawo mutane maganar tsiya a ciki. To don uwarki bari an gaya miki abin da 18,000 ya jawo.
Waya?
To ke ba ƴar rainin hankali wani tunda ke baki iya kwalisan karɓar kuɗi a wajen maza wato mu mun iya.
Allah ya baki haƙuri, abin tsohuwan da ƙarasa.
An ki a baki.
Abin da yasa na kawo ki nan saboda wuri ne wanda mutane suke za su huta, su nishaɗi, masoya da abokan arziki. Sai na kawo ki nan don ke ma ki ga irin yanayin wurin.
Kai ka ga wata ciyawa wannan a ƙauyenmu ne, ai Jauro ya samu gurin kai shanu.
Wani irin ciyawa? Wannan ciyawa ai ba an yi ta ba ne don kiwon shanu. Nan wurin an yi shi ne saboda nishaɗi, kuma duk wannan da ke gani an yi shi ne saboda idan mutane sun zo suna kallo idan sai ƙara ƙwari. Amfani ta kenan, amma ai ba ta kiwo bace wannan.
Ko a ciyawan ma har da wacce ba a ci?
Wallahi kina da abin da kin ga. Wannan ciyawa ba ta kiwo bace, mu je can da Allah mu zama guri ne. Kubra. Kubra. Lafiya, me yasa miki ne na ga kina ta tunani?
Ba komai.
To ga lemo mai sanyi na kawo miki. Ki sha domin ya tafiyar da duk wata kishirwa da ke cikin zuciyarki.
To na gode.
Kubra, kin raunana zuciyata. Kin tafi da duk wani tunani da ke cikin zuciyata. Wani sakamako kike so in saka miki da shi?
So nake ka mallaka min zuciyarka in haƙa rami in sa tawa a ciki in rufe, ka ga babu mai tona asirin mu har abada.
Haka ne. To tun da haka ne, na baki wuka, na baki nama. Ki haƙa ramin inda ke ga dama.
To shi ke. To shi kenan, tun da ka yarda, rufe idonka ka gani. Kafa ka buɗe.
Ina jira.
Na kusa.
Ina jira.
To buɗe.
Kin gama?
Na gama.
Ko? To ni ma bari in ɗan sha lemu saboda ɗan samu sanyi a cikin zuciyata, ko ba haka ba?
Cika maki na san masoyi, ka so masoyi da gaskiya. Haka ne cikar mutunci, amma ga 'ya'ya na tarbiya. Kubura ta kama gaibu, kana ta guji gaskiya. Ko bai jima ko bai daɗe, za ta san ta yi kuskure.
Allah Kubura, ke ma ba banza ba. Ashe kin kula halayyar zamani.
Haba anti, ina tare da ke in kasa koyan halinki, ai sai Allah ya tsine mu.
To yanzu ya kuka da shi?
Ni dai ki kira shi kawai. Kin san namiji ɗan madara ne, ƙwara mu ma mu yi mu tatsa abin da za mu tatsa, in ba mu tatsa ba a gaban mu wasu za su zo su tatsa.
Kubura a dan na duna kenan.
Haba anti, ana maganar arziki ki ringa sako min wannan maganar ta tsiya.
Yanzu har mi abin tsiya, maganar abin tsiya yanzu ana wajen, to ƙarya ne, ba Kubura a dan na duna ba ne?
Ni wallahi ba na son wannan maganar. Ni ba na son ki ringa min wannan maganar ana cikin farin ciki.
To shikenan, an daina, dan yanzu kin fi ƙarfi na.
Ni dai kawai ki kira shi. A yi abin da za a yi.
To.
Wannan shanun me yake damunsa? Gaba ɗaya sai in ta ganin wata cuta haka. Dole in tafi birni in nemo musu magani. Ah, Wala Ado. Ya na ganka a cikin tunani, cikin damuwa. Haka jiya ma fa a gona da ganka ka koma gefe guda sai faman tunani kake ta yi.
Abin nan da ka sani shi yake damuna. Kai, abin da nake so kai mun shine ka gaya min ya za mu magance wannan matsala.
Akwai mafita. Shawara guda ɗaya ce, ka cire ta daga ranka kawai.
Abbas, ka san me kake faɗa kuwa? Kubura ta zan cire daga raina?
Sauran Kar kai saurin ƙaryata ni.
Kai, ba zai yiwu ba.
Domin fa jiya ma aka gaya min cewa ka yi mafarki da ita tana soyayya da wani abar nan.
To wannan ai mafarki ba gaskiya ba ne. Kawai ka gaya min me zan yi. Amma maganar na cire Kubura a raina ai bai taso ba.
To shawara a nan guda ɗaya ce. Mafitar ko ba komai bace illa ka bi ta birni can gidan su Hadiza. Wannan ita ce mafita.
Lallai kam tabbas ka zo da magana. Haka za a yi, Abbas.
Shine kawai.
Na gode.
Amma dai gaskiya yawan tunani ba shi ba ne mafita.
Na gode.
Yawwa, shine kawai abokina. Na zo ne ina duba shanaye.
To.
Wata cuta take abin nan. Yanzu zan tura yara su kai su ci ruwa. Ni ma can ɗin zan yi, bara mu wuce.
Ok to.
Duna an samu hanya. Ai wannan ita kaɗai ce mafita aboki.
Kai, amma
Daina saka tunani a ranka.
Na ji daɗi, Abbas.
Sai ka samu matsala a rayuwarka.
Wallahi.
Ashe dai zan gane gidan. Zan kwatancen da kika yi min, in ba ɗan gari ba ai ba wanda zai gane.
Ka ce da baka ganni ba komawa za ka.
Haba. Ina isa ma. Ai duk hanyar da zan bi in lalabo gidanku sai na yi ta, ba kuma dan komai ba sai dan in ganki hankali na ya kwanta. Kin san wani abu? Wato na yi mamaki yadda lokaci kankani kika kama min zuciyata. Duk da irin matan da na gani daban-daban, ba ma a ƙasar nan ba har da sauran ƙasashe, amma ban taɓa ganin wacce lokaci guda ta kama min zuciyata irin ki ba.
To na gode, Alhaji.
Ina neman wata alfarma a wajenki da ki ara mana zuciyarki. Ina so in haɗa ta da tawa, in samu muhalli mai kyau in aje don in ci gaba da kulawa da ita. Kin ce baki da waya ko? Kin gada da waya, ai da ba zan sha wannan wahalar ba.
Haka dai.
Ga wannan tun kafin a kwana biyu.
Tawa?
Ah, yake da wani zance. Ai matuƙar zaki kyautata mini, to ni kuma zaki ta ganin abubuwan alheri daban-daban.
Taɓida. To na gode, Alhaji. Allah ya ƙara buɗe.
Allah ki bar godiya. Wasu ma muke musu zaune gari banza, bantana wanda ake da dalili.
Kubura. Kubura.
Ba manya a gidanku ne?
Idan ka tafi yanzu kenan sai yaushe za ka dawo?
Insha Allah ba zan wuce sati guda ba. Tunda da za ki amince ma ai da mun tafi da ke, tunda nan Afirka ne, ba wani wuri ba ne mai nisa. Nan ne Ghana.
Lallai kam. Inna ba za ta bar ni ba, da za ta bar ni da na bi ka. Amma kar fa ka manta da tsaraba ta idan ka tafi.
Shikenan, tsaraba Allah ya da sai dai ki ba wasu, ba ke ba.
To shikenan, na sa rai kamar na yi baƙo ya mutu. Ina nan ina sa ido.
God bless you, Tawan. Ga wannan kiyaye manage kafin da ko?
Ta, na gode.
Ai na ɗauka kumurci.
Ba ita bace Ramadan ya gari.
Wallahi lafiya lau. Ko za ki je kira miki da Allah?
A'a, ai fa yanzu nan ta fita ba kwaɗe ita ba?
Ta fita.
Wallahi.
Amma kuma mun yi da ita cewa zan zo yau ɗin nan.
To ai kamata ya ka kira ta waya.
Ina zuwa.
Hello?
Hello, sister. Na zo gida yanzu an ce ba kenan.
Okay. Ka haƙuri wallahi na tafi dubiya ne, kakata ce inowa.
What? Me kika ce?
Ba ka ji don ce maka kakata ce inowa.
Ayya, sorry. Allah ya sauke. Okay, sai kin dawo.
Me ta ce maka?
Wai kaka ce ba ta lafiya a yanda cikin gidan.
Ni ma haka ta ce mu, wataƙila ma sai gobe za ta dawo.
Sai gobe kuma. To ai shikenan. Allah shi kuma gobe.
Amin ya rabbi.
Wallahi kawuna ne ya zo yake son gani na. Shi ne ya kira ni, ni kuma ina tare da kai ba zan iya tafiya gurin kowa.
Tunda kawunki da yawa matsala. Na ɗauka wayannan yaran ne masu dawo mutane ba su da koko suna abin nan.
Aha ba dai, ina tare da kai ai ba wani yaro da zan iya kulawa.
Ke, tun ɗazun sai magana nake miki amma kin yi banza da ni. To wallahi idan baki faɗa min gaskiya ba, faɗa da fushi da tashin hankali an dinga samuwa kenan wallahi har ƙarshen rayuwar mun gaya miki.
To wai ke Hadiza me kike nufi da ni ne?
Kar ki raina min hankali. Idan ke yarinya ce, ni ba yarinya ba ce. Gwara ma ki fito ki gaya min gaskiya.
To yanzu ke me kike so a yi?
Me tsakaninku da sanata?
Daman akan sanatan kika zo kike ta mun wani girgije-girgije kamar wadda za ta yi faɗa da jarumai a filin dambe?
Ba faɗa nake a kansa ba. Faɗa nake akan cin amanar da kuke shirin yi min.
Cin amana kuma?
Kin bani mamaki. Ashe ba zan iya barin amana a hannunki ba? Na baki amana amma kin ci. To ki sani duk abin da kuke a ɓoye ya dawo kunna da soyayyar da kuke yi. Allah ya tona asirinku. Kin ɓoye mu. Shi ma munafiki ya ɓoye mu. Wallahi kin ban mamaki. Kuma na yi da na sanin ki a rayuwata.
Da barin ki zauna a cikin gidan nan. Lalle kuwa, na yi sake ɗin zaki ya girma.
Wallahi ba laifi ne anti. Wata rana ya zo gida neman ki bai same ki ba, sai na ga ran shi ya ɓaci. Na ta ƙoƙarin in rarrashe shi, na samu na rarrashe shi. Sai ya nuna min kun yi da shi za ku je unguwa. Sai ce amma tun da ba kya nan ni in shirya in raka shi. Sai na ce mishi to na shirya. Da na shirya sai muka tafi, sai ya kai ni wani gida. Sai ya nuna yana so na. Ni kuma na ƙi amincewa da shi. Na yi tafiya ta. A hankali ya ta lallaɓa ta har ya shawo kaina. Amma wallahi anti ban yi niyyar in ci amanan ki ba.
Ƙarya kike yi. Bara ki ji in gaya miki, wannan daɗin bakin naki ba zai taɓa tasiri a kaina ba. Wallahi da ke da shi sai kin san kulla ku ci baƙin tukunya a jikinku. Sai kun gwammace kiɗa da karatu a kaina in dai ni ce wallahi.
Hadiza! Hadiza! Hadiza!
Na'am.
Ya haka ne kamar kuna cikin rami? Dai. Ki shiga kicin ki zubo muku abinci mana. Sai wata yawa suna ciki. A'a. Hadiza, wai me yake faruwa ne tsakaninki da Kubra? Na ga kamar kwana biyun nan kun samu matsala. Tunda ta zo gidan nan ba ku taɓa raba kwano ba, yanzu gashi kin zubo abinci ke kaɗai kin zo kin zauna kina ci. Bacci take. Ƙarya kike yi, ina kuma san sanin ƙarya ki ba ta sallah. Saboda jiya ma ɗaki na kika zo kika kwanta kika ce ba kya son takura. Bayan kuma da kunne na dan jiyo hayaniyar ku a ɗaki. Yanzu gashi kin zubo abinci kin zo kina ci ke kaɗai. Da tafasa sai wani yauki take. Sannu, wai me yake faruwa ne tsakaninku da Hadiza? Kwana biyu na fuskanci ko magana ba kwaye. Gashi kuma yanzu ta zubo abinci tana ci ta kaɗai.
Ba komai wallahi.
Babu wani babu wani. Gwara ma ki fito ki faɗa mata gaskiya. An gaya miki tunda aka fahimci kiɗa tana da mai a jiki, tana da sauran masaka ne? Ai wallahi ko ta fito da shi ko kuma a mata ƙarfi.
Wallahi ba komai Umma.
To shikenan ba komai na ji. Tashi ki shiga kicin ki ɗauko abinci ki kai wa yayan ku. Sai ke ma ki zubo naki. Ba matsala.
Gaskiya fa akwai matsala. Yarinyar nan kuma tana da juna biyu.
Juna ciki kuma?
Ƙwarai.
To ai ban da masaniya ai.
Ban gane baka da masaniya ba. Ka gani, abin da nake so da kai shine ka gaya min gaskiya, ni mai rufa ma asiri ne.
Darakto, kai ka da ka san halina, kuma ka san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Ya kamata kuma ka min wannan shaidar. Ni wannan magana wallahi ban san ta ba.
Rayuwa ce da yanzu kaga ta canza, ko da ka san halin mutum ba za ka yi mai shaida ba. Saboda ka gane al'amarin nan gaskiya fa ya wuce da kake tunani. Kuma ni gani na cewa yarinyar nan banda kai ai ba wani wanda kuma take da kusanci da shi. Ta fi kusanci da kai akan kowa. Shin mun baka san magana ba?
To ai baka san wani abu ba.
Sai ka faɗa.
Wannan yarinya kake ganin Kubra macijin ƙaiƙayi ce. Saboda samarin da suke layi a in ka ji ƙofar gidansu, ni da idona na gani samari da alhazai wanda suke ɗaukata a cikin mota suna fita da ita. Na gani da idona. To ka kuma zo a cikin ayi magana wani magana ciki?
Daga baya kenan. Gaskiya da kuke da kusanci ni baka ga haka ba. To Allah da yake yi.
Amin. Amma ni wallahi ban san.
Gashi na ya ce yana zuwa yanzu.
Duniyar banza. Ai gare zo tunda mu kin kike gaya mana, shi idan ya zo kya gaya masa. Yawwa, na amsa Giru. Ka buɗe idanunka, ka dubi yarinyar nan da duba na basira ka gaya take.